Fara karatu mun san waɗannan, haka za ka ji kunnenka na ta ji, wai ana maka raddi ne akan ka aikata wata sunna wanda su suka watsar suka kashe ta. Kafin ya fara karatu mu mun yi, to sai me? Wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Ahlus sunna ba sa alfahari da ilimi. Mun karanta a baya. Alama na ilimi mai albarka baya takama da ilimi. Wannan alama ce ta ilimi mai albarka. Yana buga ƙirji ya ce su kai awa a gaban Allah abin tausayi ne ai. Wa ma utitum min al-ilmi illa ƙa'ida. Ba abin da aka baka na ilimi sai ɗan cikin cokali, baka san komai ba kenan. Domin al'aslu fil insani al-jahlu. Huwa allazi akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a. Allah ya fitar da ku daga cikin uwayenku ba abin da kuka sani. To wannan shine asali a ɗan adam. To duk abin da ka sani wani abu ne Allah ya sanar da kai, ya so ya sanar da kai, kuma ranar alkiyama zai maka bincike. Duk wanda Allah ya ba ilimi sai da ya tara arwahunsu yi magana da su. Latubayyinannahu lin-nasi wala taktumunahu. Dole ne ku bayyana shi. To kuma in ka bayyana kuma baka aiki da shi, ka daɗa ɗaura kanka. Ranar alkiyama mutum zai kasance a wuta, a ce ba kai ne wani bai ce shi ne, mai wa'azi mai kaza, eh shi ne. Me yasa? Ya ce ina gaya muku ba na aikatawa. Auka ma qala sallallahu alaihi wasallam, ina gaya muku ba na aikatawa. Muna neman tsaron Allah daga wannan siffa. Iktida'ul ilm al'amal. Waye mawallafin littafin? Na'am. Iktida'ul ilm al'amal. Nasiruddin Albani ya mai ta haƙiƙi ne. Littafi ne wanda gashi nan ko ina ana sayar da shi, ɗan kutayyib cikin magabata ya zauna ya yi mana wannan. Ina so ku gaya min sunan littafin, sunan mawallafin. Kada ku zamo ana dafa abinci ana ba ku a baki. A gaya muku ya za ku dafa, kuma ku je ku haɗa ku ci sanda kuke so. Na? Don haka na bashi a wurinku, ku gano sai ku gaya mana mawallafin wannan littafin Iktida'ul ilmi al'amal. To Malam Barbahari yake cewa wa innamal alimu man ittaba al-ilma was sunana wa in kana qalila al-ilmi wal kutubi. Ko da wannan mai aiki da ilimi da sunna yana da ƙarancin ilimi da ƙarancin littafai, to wannan shine alim. Kun ga dole a ta'arifin alim ma mu babbanta da 'yan bid'a. 'Yan bid'a ta'arifin su daban, namu daban kenan. Mu wannan shine malami a wurinmu, ba yawan sani ba. Wani cikin 'yan uwa nan ya samu rudani da wasu shubohi da ake ce mai, to ai baka da nahawu. Wai sai dai neman ilimin sunna ya koma koyan nahawu kaɗai. Sai na ce mai, amma za ka ɓata lokacinka a banza, ka fasa neman ilimin sunna wai ka koma neman nahawu don ka burge waɗancan mutane. Na ce mai, to ka gama gaba ɗaya sai ka je ka nuna musu nahawun, saboda ya zamo riya ma al'amarin yanzu, tunda don ka burge su ne ko. To kana zuwa sai su ce to ai yanzu baka da balaga, sai kuma ka koma duniyan balaga. Sai ka gama ya su riga ka cikin mantiki, ai baka da mantiki. Su ba har yanzu an ƙi maganan addini ba. Duk waɗannan ba cikin addini ba ne, wajen addini ne. Za su iya ƙima ne idan za su baka mahanga ko ilimi na fahimtar wani abu a addini, shine ƙimarsu zai zo. Kana cikin haka na ce sai dai kawai ka ganka gaban Munkar da Nakir suna maka tambayoyi akan sunnan da ka bari. Don cikin tambayoyin da za a yi wa mutum a kabari, kamar da Imam Bukhari ya ruwaito, akwai ma za ta qulu fi ar-rajul allazi bu'itha fikum, Me za ka ce game da wannan mutumin da aka aiko muku? Ka gano shi, sannan kuma me alaƙanka da shi? Duk da wurin sa ka kabari an ce bismillah wa ala sunnati rasulillah, amma kuma kai baka yi mu'amala da sunna annabi ba sanda kake da rai. Ahlus sunnan ma haushi suke baka, in ma ka gansu ranka ɓaci yake. Amma in ka ga yan komai da ruwanmu ko ba ruwanmu su sai ka ji daɗi. To kaga kayi asara saboda biyan ma waɗansu mutane ashararai, yawanci ashararai ne yawancinsu, irin su Imrau Qaisin ne, ashararan mutane. Ka je kawai ka shagaltu don ka burge wasu, ka je kawai al'amuran Imrau Qaisin kawai suka dame ka, ba na Rasulullahi ba. Ba cewa muke kar a koye shi ba, a koye shi domin sunna, kuma ya fi zama ya fi albarka. Amma wanda suke koyon shi mustaƙilli dan shi, da su muke magana. To Allah ya taimake shi, ya nazari, ya tunani, ya ce dole ya dawo ya karatun sunna, domin duniya ce mai zaman kanta. Wa man khalafa alkitaba was sunnata fa huwa sahibu bid'atin. Duk wanda ya saba ma littafin Allah da sunnan manzo Allah dan bid'a ne. Wa in kana kathiral ilmi wal kutubi, koda yana da yawan ilimi da yawan littafai. Mu mahangan mu kenan. Wannan kalmar ka rubuta ta ka ajiye ta, domin kana karanta ta kana ganin ta za ta taimaka maka a wurin tsarkin niyya da gane cewa aikinka ake so, ba wai yawan tilin sani ba. To tilin sani kafi Iblis ne? Duk wani malami da zai zo yana tsoma baki yana rusa sunna wai don ya san wani abu, bai fi Iblis ba. Dan daga Ahlus sunna sun yi magana sai ya ce ba su san usulul fiqh ba, ba su san nahawu ba. Haka nan za su yi ta wasu rara gefe a gefe. Hasu Shekul bin Baz duk an gaya musu haka, su Shekul Albani duk an gaya musu haka. Amma kuma kowa ka taɓa su waye malaman sunna ko bai son gaya maka su za su zo mai zuci. Amma dan dai ya ɓata su ya taimaki shaidan a kansu, sai ya riƙa ɓata su ba san kaza ba. Alhalin ƙarya yake yi, ya san sun fi shi sani. Amma su ba su ɓata lokacinsu ne akan wannan sosai, sai inda buƙata ko su ce kai je ka kawai makaranta ka koyo, ka zo nan wurin ilimi yake yi ana a ci gaba, wancan ne makaranta ne je ka koyo ka dawo. Yawanci su ba sa ɓata lokacinsu akan wannan. Ko su ce wai yau tajwidi za a sama mutane, ko littafin nahawu za a samu, yawanci ba sa ɓata lokacinsu akan wannan. Suna koyar da wasu abubuwa ne da suke ahammu min zalik. To amma da kai zuciyarka Allah bai yalwata ma ka san kiman sunnan ba, sai ka ga kaman wannan ne ahammu min zalik, alhalin ba haka ba ne. Ibn Taymiyyah ma tun zamanin shi haka nan suka gaya mai. Abu Hayyan ya tuhuma Ibn Taymiyyah wai bai san nahawu ba, abin da ka faɗi ma ya saba ma ilimin nahawu da kaza da kaza da kaza. Ibn Taymiyyah kuma yana da fushi, in ka taɓa shi zai taɓa ka. Don haka ya mayar mai da kalmomi masu kaushi, ya ce zai kawo mishi ko aktharu min 80 mas'ala la ta'lamuha anta wala Sibawayhi. Da kai da Sibawayhi duk jahilai ne ma akan mas'alar nahwu, sama da mas'ala 80 zan kawo muku wanda duk kun jahilce shi, in je Ibn Taymiyyah. Wannan fitina ce da daddiya, daga mutum ya tsayu akan sunna sai ya ce bari a wurge shi ta nan hau. Ahlus sunna wannan nike shi suke soci. Nahwu ba shi ba ne ake jarhu ko ta'adili da shi. Ana jarhu ko ta'adili ne da aqidarka. Sai in ya ɓata ma'ana ko wani abu to sai a gyara maka. Ahlus sunna sun ɗauke shi kawai kamar shadda ne a gidanka. Kana buƙata saboda rayuwarka a gida ba za ta tsayu ba ba shaddan. To haka nan nahawu ma suka ɗauke shi.
Fahimtar addininka ko sunna ba zai tsayu ba sai da nahawu. To anan ake barin shi, amma ba irin yadda wai suka zamar da shi nan ne wurin zama, nan ne wurin jaro da ta'adili, nan ne wurin imani, nan ne wurin ilimi, nan ne wanda yan bid'a suke wannan ɓata lokacin malam. A Sheikhul Fauzan yake cewa malam nawa yake cewa agogon a kira sallah sai mu karanta sharhin ko ina malam Sabiu kira sallah sai mu karanta sharhin insha Allah.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله.
La ilaha illallah Masha Allah. Muna jin daɗi mu ji an kira sallah akan sunna. Babu rawa da harci ko wani tangimi ko wani abu ne da mutane suka ƙirƙiro suka samu azan wanda ba haka manzon Allah ya koyar da Bilal ko Abu Mahzura ba. Abin da yake addini a wancan lokaci ila qiyamis sa'a haka zai ci gaba da zama addini a mahangan Ahlus sunna, kuma ita ce mahangan da mu muka zaba, domin ita ce annabi ya koya ma mutane shi. Hatta da kiran sallah akwai bidiyoyi da dama. Ko Shehu Usman bin Fodiyo cikin ƙasan ai yayi rubutun Ihya'us Sunna ya kawo bidiyoyi cikin azan. Mu duba za mu gansu da dama kuma ba daina su aka yi ba. To mun gode Allah da yake sa mutane yana karkatuwa ga sunna, suna ƙoƙarin raya komai akan yadda yake. Luhuni a kiran sallah yana daga cikin biɗa, rawa da murya da sauransu. Wani ma a ce numfashi ya yanke ma mutum yana shirin suma. Wannan mushakka da takalluf da sunan ibada. Haka nan cikin karatun Qur'ani biɗa ta shiga. Wai ana gasan jan numfashi, kai ta wahalar da kanka, kana wani wawware yatsu, kana wawware idanuwa saboda wahalar numfashi. Haka aka koyar da kai karatun Qur'ani. Mutane sun ɗauki abu suna ta yanzu ma gashi ma an zo da ilimin musika, ilimin music na makarantu, an shigar da shi cikin Qur'ani da haruffa. Ga waɗannan haruffan ana kaza cikinsu, ana numfashi cikinsu, wannan ana kaza, ga yadda ake ja ake ɗaga, kamar yadda dai kasan 'yan ƙwaya suna yi. To ahlus sunna su kullum sun zamo kaman alƙalai da 'yan sanda ne, suna hana ɓanna shigo ma al'umma.
Shi yasa ba za su taɓa farin jini ba, kuma rashin farin jinin ya musu daidai, ba su da matsalarsu.